Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya ba da wata buɗaɗɗen shawara zuwa ga al'ummar arewacin Najeriya game da mawuyacin halin da yankin yake ciki ta fuskar tsaro da tattalin arziki. Wannan ya zo a daidai lokacin da zaɓe ke ƙara karatowa na shekara ta 2027. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawabin da shawarwari na Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya. Sai dai kaico, ire-iren wato waɗannan saƙonnin ba baƙi ba ne, an jima ana ba wa 'yan Najeriya, amma kuma kash, wato da yawa daga cikin 'yan Najeriya saƙonnin ba sa musu amfani. To sai dai shi kullum wato mai faɗakarwa baya gajiya wajen ba da saƙo, mai faɗin gaskiya baya fasa faɗin gaskiya. Idan wasu ba su gane ba, wasu za su gane. A hankali a hankali ana gungurawa har a kai matakin da 'yan arewa za su farka. Domin an kai wani mataki da a yanzu ba ma ka buƙatar a baka shawara, kyautuwa a ce kai da kanka za ka ba kanka faɗa, ka ba kanka ƙiyamun laili, ka san wace hanya ya kamata ka bi domin nema wa kanka mafita. To amma dai gafala ta 'yan arewa ya sa kamar ka ce mutane ne da ba sa wato jin abin da ake musu na kashe 'yan uwansu da tozarta su da wulaƙanta su. Kullum rahotanni fitowa suke na 'yan ta'adda suna kashe mutane, sun yi kaza, sun yi kaza, amma kuma mutane kwata-kwata hankalinsu ba ya wajen. Ba shakka wannan ba karamar wato gafala bace da rashin kan gado wanda al'ummar mu take ciki. Muna buƙatar irin waɗannan faɗakarwar tare da irin waɗannan saƙonnin domin farka daga mummunar gafalar da muke da dogon baccin da muke gaba da halin da yankin muke ciki na arewacin Najeriya.
Akwai damuwa a ciki. Yanayi ne na yankinmu na arewa ya shiga ɓatan ɓatakankan. Babban abin da ya ja mana shine shugabanninmu na siyasa. Babban abin da ya ja mana, sarakunanmu da yawa ba sa wakiltar mu. Babban abin da ya ja mana, manyan malaman da ya kamata su wakilce mu su ma sun yi shiru. Babban abin da ya ja mana shine tsofaffin shugabanni da suke da dama sun zira wa wannan arewar ido, ana neman kai ta ƙarshe. Domin abin da zai sa ka tabbatar an kai ta ƙarshe shine ka kalli noma. Duk wanda zai magana ce ma abin da 'yan arewa suke takama da shi shine noma da kiwo. To wannan kiwon yanzu yana neman ya zama tarihi, domin an biyo ta hanyar dabara da makirci ana haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Don haka kayan kiwon wasu a sace su, wasu a kashe su, wasu ma a ƙona su. Kuma wannan duka makirci ne na maƙiyanmu. Maƙiyanmu Allah ya gaya mana cewa in yasqafukum yakunu lakum a'da'an, in suka damƙe ku za su zama cikakkun maƙiya a gare ku. Amma mun kasa ganewa. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba za su taɓa kiyayewa mumini dangantaka ta jini ko ta alƙawari ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u, ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun raba ku da addinin ku matuƙar sun samu dama. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, so suke ku zama arna kamar yadda suka zama arna, sai ku zama daidai da daidai. Amma in ba wannan ba su taɓa ƙyale ku ba. Yanzu kiwo yana neman ya zama tarihi. Fatauci yana daga cikin abin da arewa ta kama da shi, kasuwanci. To fataucin kasuwanci yana nema ya zama tarihi, saboda in ka bi hanya jarinka miliyan 5 ne ko miliyan 10, sai a kama ka a ce sai an kama miliyan 50. Wani gurin ku kai miliyan 50 ɗin kuma a karɓa kuma a kashe shi. Wani gurin a kai miliyan 50 ɗin su karɓa su ce sai an ƙara. Duk dangin ku sai an tatake su gaba ɗaya, kun dawo matsiyata. Kuma wannan yana daga cikin burinsu, mu zama matsiyata, muna bara, mun rasa yadda za mu. A kashe wanda aka ga dama, a zubar da jinin wanda aka ga dama. An lalata noma, an lalata kiwo, an raba mu da zaman lafiya. Sannan sauran abin da ya yi saura yanzu ana makirce makirce, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. Saboda ne duka wannan plan ne na ya zanto cewa arewa an kassara mu. Sannan manyan 'yan siyasan mu wanda za su iya yin gwagwarmaya a nan gaba don su yi ƙoƙarin ƙwato mana 'yanci, ɗaya bayan ɗaya ana indicting su. A kama wannan a ce ya saci kaza, a kama wannan a ce ya saci kaza. A samu wanda suka yi shari'ar musulunci a ce waɗannan su kuma sun kawo wariyar addini a ciki, an takurawa Kiristoci. Duk za a yi mana wannan, mu kuma da mu da kishi. Ana kama ɗan arewa sai mu ci ai shi ma azzalimi ne, kuma shi ma ɓarawo ne. To su wanda suka kama shi ba azzaliman ba ne, ba ɓarayin ba ne? Dan me kuma suka kama shi? Ba ruwanmu da zaluncin sa, amma dan me suka kama shi? Sun kama shi saboda yana musulmi, saboda yana ɗan arewa, saboda zai iya yin ƙoƙari da gwagwarmaya don a samu mana yanci. Wannan kawai shine dalili. Da haka mu ba ruwanmu da laifin sa, ya je can tsakaninsa da Allah. Amma dole mu kishin sa, dan dole mu samar da mutanen da za su ɗanto mu daga hannun waɗannan mutanen da suke tsinannu, marasa mutunci, marasa albarka.
Ya kamata mu zo muna da wayewa. Wani ya yi zalunci, faɗi shugaban da ka sani wanda ba zalimi ba ne. Sai dai kuɗi dai za su sata, za su take wanda suka ga dama, kowaye. Wannan shine ɗabi'arsa. Amma mu mun yadda wannan addinin Allah yana ɗaga shi koda da mutum ne fajiri. Wa'annan mutanen su haɗu, mu zo mu yi rigima, mu ƙwato yanci, mu abin da ya kamata. Banda an yi surutai, zaɓe ma fa na 2027 da 'yan majalisu suka yi shi a cikin azumi. Makircin shine dan ya zanto cewa mu muna cikin ibada, muna cikin rauni, ba za mu iya zuwa mu zaɓi wanda muke so ba, ba za mu iya mu je mu zaɓi wanda muke so ba. Sannan an zo an ce result nan, result ɗin wato za ma a yi amfani da transmission ba transfer ba. Ma'ana ka ringa ganin a wayarka wane ya kaɗa ƙuri'ar, ta kai kaza, ta yi kaza, ta inda ba za a yi magudi ba. Sai suka ce dole sai an yi transfer, saboda ga gurin polling unit zuwa ina, zuwa collation center, a nan za a canja komai. Kuma sai suka zo suka ce wai abin da za a yi, wai in transmission din bai ba, a koma dai wancan. Kaga mai yiwuwa suna da plan mai yiwuwa na su hana wannan transmission abun ya aiki don a koma wannan. Kuma sai na ga mutane suna murna, wai an ce wai za a yi zaɓe ƙato bayan ƙato. Shi ma wannan sun zai favor, domin kun sani, kuna kallon yadda wasu daga cikin 'yan siyasa suke. Ana zuwa za a yi zaɓe ƙato bayan ƙato, zai mai iko zai turo security, ya turo 'yan daba, a kori mutanen wane, a shiga layi bayan wani, a ce shine ya ci. Mu abin da muke so, free and fair election. Wannan shine abin da dokar ƙasa ta tabbatar, shine abin da ya kamata yi. Kuma kai ba zai ishe ka kunya ba a matsayinka na shugaba ka rinka jin tsoron mutanen da ka jagoranta ba za su zaɓe ka ba? To me yasa ba za su zaɓe ka ba? Saboda ka cuce su, ka ci amanar su, ka sace kuɗin su, ka talauta su, ka sa su a cikin bala'i. Shi yasa kake tsoron cewa ba za su zaɓe ka ba. Amma in kai da ɗa ne, kai ka yi abin da ya kamata, to ka tsaya mutanen ka su nuna ga abin da kai mana. Duk wanda ya yana jin tsoron kar a zaɓe na gaskiya da gaskiya, azzalimi ne, ɓarawo ne, macuci ne, ya cuci al'umma, ya sa su a bala'i, ya sa su a musiba. Da haka bari ya biyo hanyar da zai ƙara karɓar mulki, ya ci gaba da ƙwararsu. Wannan yasa dole ne kowa ya je ya ƙuri'a. Wannan ne yasa dole ne kowa ya zaɓi mutumin da yake ganin wannan mutumin kirki ne. Amma wa'annan azzaluman macuta wanda ba sa son mu saboda addinin mu, ba sa son mu saboda yankin mu, ba sa son mu saboda matsayin mu, to wannan dole ne mu voting su out. Amma wallahi ba mu voting waɗannan mutanen waje ba, wallahi muka je 20 2031, duk wanda ya kuka shi ya ja kansa. Ba abin da mu gani ba. Sun cire subsidy, sun ce mu ne za mu ji daɗi. Sun kawo tax reform bill, sun kasa maganin security. Ga yunwa, ka kalli noma, noma an lalata noma systematically, aka lalata noma. Domin an samar da abinci ya zama available, ya yi arha. Ka kashe 500,000 ka yi noma, ka zo ka sayar da shi 150. Saboda mai ka sai taki da 50,000, amma buhun masara ya dawo 20,000. Ka je ka samu duk wanda ya noma, a faɗi mutum ɗaya da ya ci riba, babu shi. Yanzu ya za ka sa miliyan 1 ka noma, ka samu 600 ko 500 ko 400, kuma wannan shekarar ma ka ƙara sa miliyan 1 ka, wani irin wiwi kake sha? Wani irin rashin hankali ne a tare da kai? Ka sa abu, ka yi asarar 600, 500, kuma yanzu ka ƙara komawa. To ba wanda ya ja mana wannan sai shugabanci, shugabancin da ba ma murna da shi. Kuma ya zama dole, ya zama tilas duk wanda yake da damar wayar da kan mutane ya wayar da kansu akan mutanen. Wannan dole ne. Kuma dole ne idan al'umma da gaske suke, dole ne malamai su fito su faɗi gaskiya, don su suka zo suka gaya mutane cewa Muslim Muslim addini ne, Muslim Muslim kuma ya jefa mutane a cikin bala'i. Da haka dole su fito su bayanin gaskiya. Allah ya saka da Dr. Bashir Ali Umar da alkhairi, kullum yana ƙoƙarin wayar da mutane akan wannan. Haka malamai ya kamata zama su wayar da kan mutane kamar yadda ku wayar da su akan Muslim Muslim, suka yadda addini ne, suka zaɓa, aka jefa su a cikin bala'i. To kuma wajibi ne ku musu bayani na dalla dalla, domin Senate ɗinmu ba sa wakiltar mu, duk abin da aka kawo kawai sai ya wuce. Reps ɗinmu ba sa wakiltar mu, duk abin da ya kawo sai wuce. Lalle ya kamata duk sanata da duk rep da bai yi abin da ya kamata ba, wallahi dole ku dawo da shi, domin in an dawo da shi, wanda ya hau zai wakilce ku. Kuma idan ya wakilce ku, zai ringa jin tsoron za ku iya dawo da shi, naka zai yi abin da ya kamata. Ɗan siyasar mu na arewa ba su da kishi. Hatta a cikin siyasar ba cutar mu ake. An cire chairman na INEC, an kawo Krista. An cire minista na defense, babban minista, an kawo Krista. An cire shugaban jam'iyya, an kawo Krista.
Kuma Kiristan ma da za a kawo INEC, sai aka kawo wanda yake gaba da mu, wanda ya rubutu ya sanar da America cewa wai akwai Christian genocide a Najeriya, wanda a sanadiyar haka suka zo suka kawo mana hari. A sanadiyar haka suke so su kawo sojojinsu, kuma in sun zo za su yi fyaɗe, za su yi ƙwace, za su ci mutuncin mutane, kuma duk wanda suke zama ganin zai zama musu stumbling block, wallahi za su kashe shi. Wannan shine abin da yake faruwa a ko'ina, amma mutane sun ƙi magana saboda tunanin za a kama su. To in ka kama sai me? Kamu kaɗai za ka iya. In ka kama ɗin, da ƙarshe duk abin da za ka yi shine kisa. In kai kisa sai me? Domin Allah ya faɗa: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabb bal ahya'un walakin la tashurun. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. كان والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. In sun kashe kama aljanna zaka, in sun tsare ka sai me? Manzo Allah an mai makirci: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sun yi manzo Allah makirci, ko da tsare shi, ko su kashe shi, ko su kore shi. Sun yi wannan, kai ma za a ma. Dole ne a fito a bare gaskiya. Dalili uku ne sai ake faɗa gaskiya, su ne kamar haka. Na farko, dan ka samu uzuri a gurin Allah cewa ka faɗa. Na biyu, dan a samu wanda suke sauran imani su ji tsoron Allah su daina. Na uku, dan azzalimi ya gane duk zaluncinsa akwai wanda bai isa ba ya isa ya kalli idan sai ya gaya masa cewa lallai wannan ba daidai kake ba. Waɗancan da suka ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida, sai suka ce me? Ma'diratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan mu samu uzuri a gurin Ubangiji, dan mutane ji tsoron Allah. Da haka nasiyar mu ga 'yan siyasa na arewa, wallahi muna cikin musiba, muna cikin bala'i. Kuma abinda wannan yake nunawa shine gaba in muka tsaya gumi abin da ya kamata ba, to gaba kuma bala'i zai fi wannan. Da kowa, duk wanda yake tunanin ba zai yi zaɓe ba, a cikin bala'i muke. Ka yi haƙuri, duk ɓata maran da aka yi, ka yi haƙuri, ka je ka yi wannan ƙuri'ar. Mu haɗu gaba ɗayanmu mu yi abin da ya kamata, kan mu rigima, kan mu tashin hankali. Amma dai ga ƙuri'a muna, wannan constitutional right ne. Ga ƙuri'a nan, za mu je mu zaɓa, kuma za mu kasa, za mu tsare, za mu raka, har sai an gaya mana cewa wanda ba zai cutar da addinin ba, ba zai cutar da yankinmu ba, shine ya samu shugabanci a ƙasar nan da kuma dukkan wani zaɓe. Sannan duk ɗan siyasa da kuka san cewa azzalimi ne, yana goyon bayan zalunci, lallai ku haɗu ku dawo da shi. Ba ku da hanyar dawo da shi sai da wannan ƙuri'ar. Ba ku da wannan, ko maguɗi za a yi, sai an zo ƙarfi ya ɗan kusa zama ɗaya ake maguɗi. Amma kun jefa 1000, sun jefa 100, ya za su yi muku maguɗi? Kuma sannan wannan shi zai nuna mana mun san me muke yi, muna da 'yanci. Wannan ne zai sa ya zanto cewa yanzu kalli fa sarakunan kudu wai suke neman a saki Nnamdi Kanu. Dan Allah ne laifin Nnamdi Kanu ya kai laifin El-Rufai? Laifin bai fi laifin El-Rufai ba. Laifin El-Rufai ya kai na Nnamdi Kanu? Laifin Kwankwaso ya kai na Nnamdi Kanu? Laifin duk wani wanda ake kamawa ɗan arewa ya kai laifin Nnamdi Kanu? Amma mu sarakunan mu sun wakilce mu akan cewa mu yadda a ringa kama mana mutane ba. Wai musulmi ɗan arewa ne kaɗai barayi, a kudu babu barayi, me yasa ba a kama su? Sai namu kawai za a ringa kamawa. Mu kuma saboda ba mu da kishi, ai dama azzalimi ne, macuci ne. To wannan azzalimi macucin da kake faɗa, ta nan za a same ka a karya ka, sannan kuma a ci gaba da abin da ake yi ma. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا واجعل ولايتنا في مخافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد النبي صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى الصلاة.